Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu kallon mu da masu sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. A wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayani. To kamar wani kowane lokaci, suna na Alamin Sokoto, ni ne zan gabatar da wannan shiri. Yau ina cikin garin Katsina, kuma ina tare da shugaban ƙungiyar damben jihar Katsina, wato Alhaji Aminu Nesta. Aminu, ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
To alhamdulillah, Alamin Sokoto, ina maka fata alkhairi da kyakkyawan zato.
Kuma muna mika godiyar mu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu yi mana addu'o'i da masu yi mana masu ba mu shawarwari da dai sauransu. Aminu.
Alamin Kajiji.
Ka san an ce an bi ta daga daga na ƙurya Zai sha kashi.
ka sha kashi.
To yau na yi tattaki gani cikin garin Katsina.
Kuma alhamdulillah na ji daɗin zuwa.
Yauwa, kuma na ƙurya ne yanzu na isko. Na taɓo wurare ko ya sha kashi ko ya kwaci kai ne ba.
To shi zai sha kashi. To Allah ya samu gama lafiya.
Aminu Nesta, idan aka diba damben gargajiya gaba ɗaya na Najeriya yanzu, kana ɗaya daga cikin wanda in an lissafa waɗanda manya-manya waɗanda kuma lokaci ka yi da su, kana ciki.
Gaskiya ne, mun gode ma Allah.
Ita wannan harkar taku tana kunshe da ƙalubale wasu wurare da dama da nasarori.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan tana yin tuntuɓe wasu wurare.
A faɗa tashi ba.
A faɗi a tashi. Sannan kai kana ɗaya daga cikin wanda ke ba da gudunmawa musamman ta haɓaka matasa waɗanda ba a sani ba a san su.
Muna gode wa Allah.
Amma ba ta nan za mu fara ba. Kai kuma ana yi maka wani ƙalubale wanda ni na ga 'yan jarida sun kasa tahowa su fuskanci ka.
Su yi mana magana.
Su yi maka wannan maganar.
To kila gaskiya ne, kila ba gaskiya ba.
Aminu,
Al'amin.
An ce gwani na kowa ne.
Sosai.
Amma kai ka ce wasu gwanaye naka ne kai ɗai ka riƙe su. Ana ta complain kanka, Aminu. Musamman sunayen ga guda biyu. Sai dai na uku da na huɗu su biyo bayan su. Bahagon Jamilun Bangi, Bahagon Ali Kansila. Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. A wasu su ce ai inda ana bari su zagaya, da yanzu sunansu da ɗaukaka su ta yi haka. Da alherin da sun ka samu ga harkar dambe ya yi haka. Menene hujja, Aminu, in gaskiya ne? Da farko, shin gaskiya ne kana riƙe su baka bari baka saka musu mara su yi abin da suka so ga harkar dambe?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda yake ba mu nasarori mu aikatar da ayyukan mu, ya sa mana hannu ya dafa mana.
Masha Allah.
To ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam.
Al'umma na duniya baki ɗaya, mabiya wannan tasha tamu mai albarka. Alamin Sokoto, kayi magana da na ji daɗin ta, ko da ni ban ma san ana yin ta ba.
Masha Allah.
Ban kuma taɓa jin ta bakin wani ba.
Kai baka taɓa jin an ce ka riƙe waɗannan 'yan wasan ka daga kai sai kai?
Wallahi tallahi ban taɓa ji Ban taɓa ji ba. In ba bakin ka ba.
Ni gare ni ka fara ji yau.
Gare ka na fara ji.
To wannan magana
Sannan kuma wannan labarin kila daga Sokoto ya taso ko daga wani dai wurin daban. Yanzu da ka zo ka jihar Katsina, ka samu ana dambe.
Na samu ana da.
Ka tada Bahagon Jamilin Bangi nan?
Babu shi.
Ka tada Bahagon Alkansila nan?
Ba su nan.
Suna. Bahagon Alkansila ya je Sokoto, ya je Gwagwalada. Hasali ma a Abuja ya fara cin mota.
Haka ne.
Ya ci mota a Abuja. Sannan ya je a birnin Kebbi, gidan damben Karo, ya kai semi final a damben mota. Kaga duk ba Katsina bace ba, kuma damben Aminu ba. Yanzu Bahagon Jamilin Bangi gashi yana jiran final a Argungu. Aminu ne ya sa mota? Ba Aminu ya sa ba, ko ba gidan dambe
Wannan daban. Kahin Bahagon Ali Kansila ya ci mota ta birnin Kebbi, ka tuna, ba nan yake zaune ba.
A nan yake.
Dindindin ba nan yake zaune ba.
Nan yake.
Yana yawo, don na haɗu da shi ya wuri.
Ai kaji.
Na haɗu da shi wasu wurare, irin yana wannan yawon, ba ya zauna wuri guda ba. Irin zama wuri guda ake nuhi. Mai gidan dambe ya nuna cewa shi ke da full ownership naka, sai yadda ya yi da kai, shi ake magana. Shi ake magana.
To ka san Shi kullum mutane su suke so su zama, ba kai kake so su zama ba.
Kamar yaya?
Ni yanzu ina iya sama baka yan dambe wanda kamar guda uku wanda duk kaka bana babu inda suka yi wata ɗaya in ba jihar Sokoto ba.
Ba mu misali.
Akwai Bagon Umaru. Bagon Ko.
To.
Duk damben da ya daga kafin azumi zuwa yanzu a Sokoto ne yake yin shi. Sai dai ɗan leƙa Lagos ko kwana ɗaya biyu ko Ibadan. Hanya ta kai shi ya wuce. Duk damben da Shagon Nuran Jango ya yi, a Sokoto yake, amma ba mu taɓa yin kari ba. An yi gwanaye da dama wanda akalla Zazu na iya wata 8 daidai sanda yake dambe.
Ba a taɓa zuwa aka kalubalanci Ali Zuma ba. Sannan autan na Aisha yana iya wata 6 a Maraba, ban ji an kalubalanci ɓanɓarewa ba. Aljanin Bagon Nasarawa yana iya shekara cif bai ba Alaba ba. Ban ji an kalubalanci Goje ba. Junior Ramadan, Alasan ayi kullum za su zauna a Kano su jima. Ban ji an kalubalanci Ɗan Liti ba. To amma ni wataƙila ban sani ba, shin wasu ke da damuwa da ni?
Bari in kwata kwata yadda zaka gane.
Okay.
Alasan ya shiga Sokoto ban san iyaka ba a cikin wannan shekara. Ya je Maraba, ya je har Katsina ya zo, yana zuwa in ka kira shi ka sami shi wasa. To kai inda naka yake da bambanci da su. Za a nemi Bahagon Ali Kansila ka ce ba ya zuwa?
A'a, ni ba taɓa neman shi na ce bai zuwa ba. Eh, ai da shi ake waya ba da ni ba. Yanzu da zai je Sokoto na sani?
Dama ai kaga ka haɗu inda maganar ni ka son mu ita. Me yasa sai an kira ka?
Ni ba wanda ya kira ni.
Me yasa in an kira shi bai wadata ba sai kai?
A'a, shi in an kira shi ai shi ake bugu ba ni ba. Wa ya kira shi ya ce mai bai zuwa?
Ma'ana me yasa sai an kira Bahagon Ali Kansila ya buga dambe wani wuri sai an kira ka sannan ya je?
A'a, Ai in ma muka yi wannan gadajjen abu ne muka tada.
Me yasa ka hiso haka nan? Wa kun ka gada?
Mun tabbatar da ƙungiyoyi da dama.
Ba mu misali.
Saurari, ai kai ka ce baka so a kama suna. Ko ba haka ba?
Eh.
Kuma ni yanzu da na zo Ai ni ba suka nake.
Ah, suka ne ban son a Eh, amma in ka ba da misali in gaskiya ne ai kowa san gaskiya ce.
Ai ba suka muke ba.
To.
Yanzu ni da na zo ina wannan aikin na ƙungiyar dambe, in ce ina zaune da kafafuwana. Bana ina cikin shekara 3 ina aiki. Kuma duk hirar da mutane ke yi ba ta ra'ayi nake so ai ba. Ta adalci nake so ai. Inda ba ta da wani gadajen abun ba. Da ni ma kila ban iya cewa wane ya ji magana ta. Yau ni ba zan zama dan baya ga dangi ba. Mene da dan baya ga dangi? Na san wane na da nashi dan dambe, wane na da nashi dan dambe, wane na da nashi dan dambe. Ni a ce in zama tutar ƙarshe dan dai ni ke ba a so, ni ba ni da kowa a bani famfamfa in zama ƙaton banza cin rigijin ba ni da kowa. Ni sai dai in roƙa ba a roƙo na. A to ban wanda ba. Yanzu ni a policy na ɗan ka kawo ni nan ɗakin ka aji. Ba ta uwa ka shigo da ni ba, sai na kallo ni ta guda. Shi in taɓa ta taga zan bi, sama zan bi, a ba ni ma yadda kai kaza. Gani ne ana yi. Da naga ana yi ni ma sai na yi. Mun tada lokacin da Ramadan ke shura, duk mai gidan nan bai na so Ramadan ya zo mai dambe. In za ka aje mai miliyan 200 bai zuwa caji ka kira ɗan Liti. Kuma a garin da ake nuna ma Ramadan ƙauna a duniya, Katsina na ciki. Na rantse ma da Allah akwai wanda in ya taho kawai zuwa yake bai kallon damben. Yana kawo gari bai 100,000 ya hita.
Haka.
Saboda wai shi kallon damben da bai ban so Ramadan ɗin faɗi gaban shi. Sai koma yana saurari Allah ba da aka yi haya ya buge sai ya dawo. Ka gane? Amma bai taɓa zuwa na kira shi Ramadan ka ce masa ku yi magana da Ɗan Liti. Sai na ga Ramadan ɗin nan gwani ne. Ah, to wai ni yanzu ashe ni zan zama katon banza, ni ma ban samu irin wannan ya riƙe wanda sai an tambaye ni. Ni ma an samu mai jin magana ta mana. Aka taho Ramadan zamanin shi dan taho Allah ya je jarabce shi da rauni. Da Ramadan ba gama lokaci ba.
Bai gama lokaci.
Rauni Allah ya bashi.
Rauni ne shi.
Kuma Allah na iya jarabta kowa.
Gaskiya ne.
Da daman su. Akwai lokacin da nake son autan mamma ya zo ya Katsina. Da aka yi magana sai ce a tambayi ciyaman sai abin da ciyaman ya ce. Unfortunately kuma lokacin ɗan Liti ya man rana. Ya kira wani ce ciyaman ya ce ɗan Liti ina son da Allah autan mamma. Yanzu sai ce to shi ne zai ma dambe. Shagon ɗawata ni ce zai damba ranar Asabar. Sai ce to ka sa mai kuɗin mota. Kuma ka fara bai 50,000 a kuɗin damba. Zai zo ranar Juma'a. In yi dambansa Asabar ka sallame shi ya dawo. To kaga na haɗi maka biyu.
Ka ba da biyu. To amma suna da bambanci. Kai ba ko ba da naka ba kai.
A ni ba nake hana ba. Yanzu saurari
Su ne ba su ina son ka fayyace abin nan. So da yawa ni na ga ko daga Sokoto ana gayyatar wannan yaran. Su ce ba su zuwa.
Akwai dalili.
Saboda mi? Saboda suna gudun samun matsala da kai. Kai ne baka bari su yawo.
A'a, ba ban bari su yawo ba. Ai ku Sokoto na taɓa mai ba ni gishiri in ba kaman da ku gokiya. Kuka ce kuna son ba hago alka ga kai.
Da su.
Ai ni duk wanda na sani Sokoto baran ku biyu ne. Eh, duk abin da zai Sokoto baran Ko ba ƙungiya ba ne ba, kai ƙungiya ne saboda muna magana dan barka.
Ni ba ƙungiya ba ne.
Shekara 20 duniya ta sani da kai.
Kwarai.
Amma da yake shi dan nan ba na gefen ka ba ne na Gurmaɗa ne. A kuma kaje a Gurmaɗa yana da aminai na arziki. Akwai su Big Sokoto, su Iliya dan Magaji. Duk muna abin arziki da su.
Haka ne.
A cikin garin Sokoto. Sai aka kira wani. Iliya ya kira ni dan Magaji. Ce ana son Bago Alkansila. Sai ce ni ma ina son Bago Umaru. Ku bani Bago Umaru. In ba ku Bago Alkansila. In ya to in sati 2 kuka san Bago, ni ma wannan sati 2.
In za su juya
In za su juya kowa sai ya koma. Aka aje wannan magana sai kuma na samu wani labari.
Cewa ai ka a bari Bahago Umaru ya zo wurin mu. In ya zo wurin mu ya gane daɗin yawo da kuɗi, bai ƙara komawa can. Gara abu ta hanyar supporters a game gaba ɗaya a kawo shi. Sai kuma Bahago duk wannan wani da ake toyawa bai sani ba. Allah shi kenan, sai ni kuma ya gani ya kira ce kai ana so ka je Sokoto. Amma ka ji abin da na ce a yi. Sai ce gaskiya masa ni ban zuwa. Sai ni ce to dan ubanka in kuɗi za a baka wa. Bari mu yi jinga in ji nawa za su baka. Sai ce shi wallahi dan ban wurin nan dai shi bai kwanta mi gare ba gaskiya. Mutane na cikin shi amma bai so. Kuma akwai abin da nake so ka sani kan Bahago Jamilun Bangi da Bahago Ali gaskiya. Akwai ɗan damben da ya je wata 2 bai je gida. Akwai ɗan damben da ya da sati 2 3 ya je gida. Tun da nake da su Bahago nake zama da su. Ba su taɓa riƙa kwana 30 suna nan ba. In suka zo suka yi dambe abin da Allah ba sati 2 3 za su je za su leƙa gida. Kuma kan su ta gidan nan za su iya tsaya su dambe a Abuja, za su iya su dambe Mariga, za su iya su dambe a Neja, za su iya zuwa Makwa. Ko Ibadan zai su damban su.
Menene tashin hankalin ka da su je Sokoto irin Kano? Can baka damuwa, amma in sun ka je Sokoto ko sun ka je Kano ko Abuja kana damuwa.
Wallahi ban taɓa damuwa ba. Ai ni ina da wani abu ɗaya, duk wanda ya kulla amana da ni bai kunya. In yanzu zan ga ɗan dambe gidanka in ce ba nuwa ne. In zaka kawo mota ka iba kowa ban tare ka in kalla. In ƙarya nake da wannan a tambayi Idris Bambarewa.
To tun da ka kasa ko ni ciki, ni na tambayi Bahagon Jamilun Bangi gari ka hana.
A'a, ba hana ka ne ba. Ai hana ni ko kai.
A'a.
Ca ne ka bani dogon ɗan tagaye ka hana ni. Kuma kowa ya san yaron ka ne.
Dogon ɗan tagaye, ai wannan lokaci ba ma magana shi ake.
A wallahi Wallahi ai na sai na ce ka bani dogon nan na dogon ya buga ce mai dogon lokobi.
Bai ma hito ba ko ko da na tambaye ka Bahago ai bai ma hito ba.
Na ce ka bani, ka ce ba a bada. Sai ka ce in baka Bahagon Jamilun Bangi. Shi taho zai yi damba guda ɗaya. In yi damban nan guda ɗaya za ka azo shi mota.
Ya koma.
Sai na ce a'a. Yaron nan a daidai da ƙiƙun nan akwai amfanin da zamu yi da shi arewa mu guda biyu. Da shi da dogon Messi. To ka ga babu wanda zai rangada mu asara guda.
Gaskiya ne.
Ku kuma a lokacin da fa Alasan na can. Ai kullun na can. Junior Ramadan na can. Dogon Messi na can. Ni kuma kwara biyu ne. Ce in na baka wannan guda ni na koma da ɗaya kuna da takwas.
To bari in dawo kan magana. Mai magana ta gaskiya. Zaman ɗan dambe gida guda da gaske ne yana rage mishi jarumtaka da baninta?
Ba shi ke rage jarumtaka ba.
An ce ɗan dambe mai yawo ya yi zarumta.
Ba shi ke zarumta ba. Ka san dalili?
A'a.
Ai gabanka. Duk inda ɗan ta gaya ya damba duniya. Barin Sokoto ce.
Barin Sokoto ne.
Inda zama wuri guda na kashe ɗan dambe zarumta da ba huɗu Ramadan ba.
To, ka shigo da maganar da Hali Custom yayi. Kuma na san kana wani lokaci in an kai kila kana saurara. Ya ce yana ɗaya daga cikin abin da ya sa an kai saurin cimma Ramadan. Saboda duk abin da ake so a yi mishi nan wurin ba sai an wahala ba, nan za a mishi.
To
Da yana yawo to ba a saurin
To ina so Allah ya nuna ma mutane izina. Ai ba a cin mai bana tunda ba Kano ya fara samun rauni ba. Raunin shi na farko da hannun shi fara rauni. A Maraba yi shi. A nan Maraba ya fara raunin hannu dambe ne da Garko Kurma.
Da ya buge wa Garko Kurma?
Idan ana damban da Manu.
Manun Garko.
Da Manun Garkuwa. Ina Saudiya. Na kalli damban nan a ranar wannan Maraba duk abin da aka yi Kano. Wallahi Ramadan ko targaɗe bai taɓa yi ba. Sannan a dambe in kaji ana injin mashin. Ramadan motorcycle zai iya jera ma bakwai biyu bai fashi ba. Kuma duk wanda ya san Ramadan Kano ya san Ramadan. In ba da Ramadan ya ɗauko rauni ba, garin da zaka iya ganin Ramadan ya ɗaga yana iya wata 6 bai ba Kano ba, sai in ta kai ɗan Litinin ya zuwa da shi Maraba ko ya kai kan shi kwana ɗaya ko wani abu, ko kuma ya zo Katsina nan irin su Alhaji Abula da in sun kira shi iyayen gidan shi zai zo yau ya koma gobe. In ma zo ko ba lalle ma ya damban ba. Ka gane Hausa ta?
Eh.
To kaga babu abin da zama guri guda ke kawowa. Ina so mutane su sani
cewa zama wuri guda bai kashe ɗan dambe.
Ba kashe kowa. Gwani in ka kai gwani, wallahi mota ake kawo maka ƙara da ita gobe a kawo ta. Kowa kake sunan ka sai gari guda zai ɗauka. Kana take ta falo ne banza, Allah bai aje mu arziki wurin. Duk kuma wanda kaga an haɗuwa ne, wallahi tallahi sai ka tsaya kai dominating ka kawo wani wuri, Allah ya da daraja ka. To daga nan kuma sai kai tashin gishirin Andros, kowa na so. Amma ka tayo ka kwana 3 in kai sati in ina ma za a gane abin da kai. Amma sai ka tsaya ka yi depot gaban ka kwata ka kawasa kwata dan ta gaya ka ce shi.
Haka ne.
Jahar ɗaya ke bai buge ba.
Jafaru ne kawai sau.
Duk wanda ya halwa can baga ya kasai. Ka san wannan?
Na sani.
Sannan kuma gaban ka a lokacin da Zazu ya kai daidai sai wanda Allah ya hidda. In ka toka waɗi.
Wannan gaskiya ne.
In ka tada Ramadan Kano ka waɗi.
Ka faɗi.
Kwantar da autan na Aisha Maraba ya waɗi.
Wannan gaskiya ne.
To kahuwa ake. Sai ka kahu sunan ka yayi sai a fara wawai.
Ka gane? Wane so duk wanda ya san Alasan, Alasan ya fara zuwa Katsina ta depot ɗin shi Kano. In ka taka Kano ya buge ka wallahi, sai dai wanda Allah bai ɗora kaddara ba. Nan dogon Messi ya dominating kwata dogo ya kasai, sai dogo ya fara yawo. To haka dan yake.
Haka ne.
Za ka yi masoya har daga ƙasar waje. Amma akwai waɗanda suna da damban, amma rashin tsedawa wuri guda, su nemi alternative su damban. Yanzu dogon ɗalarin Geza depot abaida.
Ok, shi yanzu dogon ɗan Ladi Geza da zai tsaya wuri guda.
La ilaha illallah, dan dambe ne. Ni na faɗi maka, duk inda ka zauna alamin gari guda inda kai kashi 20, inda za ka je ka kai kanka a baka 20,000 ko a ba baka kuɗin mota, ko sai ka je a biya ka, kai dominating nan kai wata 6 aka san ka, wallahi kana ai an san miliyan 1 cikin wata 1 wurin ƙungiyoyi. Ka gane Hausa ta? Duk lokacin da ɗan shagon baban gida na tashi, a lokacin da ɗan baban gida ya zauna Abuja sai ya koma Kaduna, duk bura ubar da ya nan ɗin nan dai na yi ta. Shagon ba da ina fara functioning Lagos.
Lagos.
Amma da ya dawo Kaduna, yana da shekara bai ba Kaduna ba. Nan ya kashe Tufar, ya kashe Bahagon Ɗan Ali, ya kashe duk wanda yake so ya buge. Nan ya kau, nan ya duk abin da yake so yi. Sai ga Katsina ana so a kawo shi tun wancan lokacin. Kuɗin wa'in shekarun ake bashi 200,000 ya zo Katsina. Amma Sautan Skido na da damba. Sabanin su ba su da depot, kawai ko ina zuwa za su yi.
Ko ina yawo.
Su buga su haɗa in su koma nan wurin. Baka daraja in ka cika yawo. Sai an riƙe, sai an daure ta kuma sai an sauke. Kuma ba a jin ciwo yawo. Amma ko ina da ya zagaya sai gidan uban shi.
Bahagon Alkasara ya kafu ko bai kafu ba?
Bahagon Alkasara.
Eh, yanzu magana da muke ciki.
Ya kafu a
Bahagon Jamilu Bangi ya kafu.
Ya kafu.
Lokaci ya yi da za su fara yawata a duniya ta gani su.
Ba yawa ta ake ba. Ai ba a hana su.
Yanzu ka ce idan mutum ya kafu ba laifi ba.
To amma ka wanda Bahagon Jamilin Bange, kai in ya kafu ka sani, in bai kafu ba ka sani.
A'a.
A tambaye ni dalili.
Dalili.
Na gode ma Allah, gashi duk zama ran da ke akwai kai final argo. Ashe ko Aminu na yi ƙoƙari. Eh? To haka duk mai son shi ya magana da shi ya bayar kuɗi.
Oh, yanzu duk zargin da aka yi ma, abin da kake nuhi, ka ba da baki duk mai son magana da su ya Baka koma ƙarƙashin ƙasa ka lalata duk shirin da aka
Ya magana da su. Ai da aka ji ba kawai ƙarƙashin ƙasa ba. Yanzu na san duk abin da dogon ɗan ta ya zama bai mance ka.
Bai manta ne insha Allah.
Akwai abokin shawara.
Akwai.
Wani na amma an ce ma zan je wuri kaza. To ni in zai ma amfani sai in kashe kaina. Ka gane Hausa ta?
Wannan gaskiya.
In zai mana amfani ni ma zan ce zo nawa za a baka, in zo in baka kai mai. In kuma na ga ya zo nan ɗin akwai wanda za a tsaya a kama a yi nan ɗin. Sai ka ce mai je ka kai. Ba mai so gwani ya bar gidan shi duk ƙungiyar dambe.
Wato duk kame kame ne.
Wallahi duk ƙarya ake. Yau ni ban ƙyace da Alasan da ai kullun da Junior Ramadan ba, suna nan.
Suna nan.
A yau to ina ne so in banda ni. Na cikin cikin babba kanan nake so su zanna.
Da arziki garin wasu a garin Na
Shi ma tambol bai suke su zanna Sokoto ba.
Gaskiya ne.
Dan mutum bai su zauna a Kano ba.
Gaskiya ne.
Ali Zuma bai su ta yi. Me yasa muke kira mu ba da kuɗi? Kowa na son gwani.
Kowa na son gwani tabbas.
Amma ka sani yan dan ba sun yi karanci a Najeriya. Sai mun rena.
Dama gabar da nake so mu shigo kenan, Aminu Nasta, ka shigo tun ma kafin in tambaye ka. Mu duba ana ce Gurmaɗa sun hi kowa gwanaye. Ko sun hi yawa?
Sun yi yawa.
Yawa sun kai ko gwanaye?
Wallahi Al'amin, gwanaye da yawa.
Gwanaye da yawa gari.
Da yawan kuma. Yanzu ina iya lissa maka gwani Gurmaɗa ya kai guda 10 wanda kowane za a alfahari da shi. Kaga har gobe auto yan na gidanka an san akwai dambe.
Wannan gaskiya ne.
Har gobe in bago alkansila babba na gidanka an san akwai dambe.
Wannan gaskiya
Har gobe in ƙaramin na an san akwai dambe.
Haka ne.
Har gobe in sangon na an san akwai dambe.
Haka.
Dogon Isa yana na akwai dambe.
Akwai dambe.
Eh.
Haka.
Sannan Manu in yana na akwai dambe.
Haka.
Buhari in yana na akwai dambe. Ka gane Hausa ta? Sai wannan yaro guda dogon dogon yana na akwai dambe. Dogon Bahagon Zayani yana na akwai dambe.
Haka.
Shagon Jango yana na akwai dambe.
Akwai dambe.
Bahagon Umar yana na akwai dambe.
Wannan gaskiya ne.
Dole sahawo ma irin su guda 10 Jamus da Kudu.
A ɓangaren Jamus kana ganin babu su?
Ba iri ɗaya ba ne. Bari lissafa gwanaye Jamus: Alasan, Jino Ramadan, Ai Kullun, Silaka, Dogon Messi, Jamilin Bangi, Bahago Abban da Bacira ya dawo functioning, sai ɗan da kalkalan nan. To ka ida tun waye man sauran.
Silaka baya ciki?
Ya ciki, na sa ma Silaka.
Ka sa Silaka?
Na sa Silaka, na sa Aljanin Bahagon Nasara.
Ka sa Aljanin Bahagon Nasarawa. Bakin su kenan ga Jamus kai ga ganin ka?
A, to ai su na baka hitacci. Yanzu ka ce hitacci, Alasan, ko ba awa Allah shi a jagora Jamus ko ba a so.
Me yasa da yake shi a wata mamman bai wangala?
Bai ciki.
Bahagon Ramadan fa?
Ai yaro ne matashi.
Shi Eh, tunda ka sa wasu tsari.
Yana ciki. Bahagon Ramadan yana ciki. Zai yi duk abu komai da Bahagon Ramadan. Ko kallon sa Bahagon Ramadan na aidan bar shi. Yana cikin gwanaye.
Ka buga ma Jamus dambe lokacin da kana wasa. Da su kuke da wanga kirarin, ba ma Gurmaɗa ba, cewa gwani bai karewa.
Bai
karewa. Me ya matsalar Jamus da yanzu sun fa producing yan dambe har an ka kai lokacin da an hisu yawa?
Akwai dalili.
Menene dalili?
Sabanin da, kaga dan tagaye da tashi tawaga.
Da tashi tawaga.
Umar Rabacira da tashi tawaga. Sani gidan ɗan kanda da tashi tawaga. Ai suna wanda suka rage wanda ke waɗi a ji lokacin.
Gaskiya ne.
In kuma muka koma can ba, na san tawaga ɗan Saina. Na san tawaga Aminu Tambuwal. Na san tawagar su Usain na Daura. Na san tawagar su Sale Baturan Dambe. To yanzu daga inda muka samu daci Jamus ta buɗa daga bayan mu ne.
Lokacin wa?
Tsakanin Shagon Baban Gida, Shamsu Ɗan Zaki, Bahagon Musa, Autan Bagaye.
Me ya kawo wannan barka?
To daga baya ka gani duk ƙasa suke gare ni. Akwai wani abu da naga ana yi. Na zaunar da Shamsu, na zauna da Shagon Baban Gida. Na ce ku gama kanku ai dambe. Autan Bagaye, Allah ji kare shi, abba ya kamata ya ɗinke lalurar nan ta Jamus a ce gaba ɗai. A bar nuna wani in yana tare da wani, baya tare da wani. Ka gane? Sai Shamsu ya ebi nashi mutane, ɗan Shago ya ebi nashi mutane, sai suka bar baya. Autan ɗan Bunza, ɗan Aliyu suna iya nasu ƙoƙari, kuma sun iya nasu ƙoƙari game da gama kana. Sai yan kallo na shigo, musamman daga nan Katsina. Mai san Bahagon 'Yan Sanda ba ya san ɗan Ali, wani mai san ɗan Ali ba ya san Bahagon 'Yan Sanda. Sannan na san akwai matsala. Mu Jamus guda ce, kowa shi taho a gama kai are ne yaran nan. Aka ringa raba mu yaran nan kai, sai ƙungiyoyi suka taho kuma wasu. Sai wannan in zai ɗauki wannan, shi sai shi kushe wa'in.
Sai ya ɗauki wani.
Ɓata wa'in, sai shi ɗauki wannan.
Kuma ga Jamus kawai an ka samu
Da nan aka faraka ma, aka faraka mana cin mana. Ka gane? Sai aka zo wannan sai ɗebi wani, wai in wannan ya zo da motar yan dambe, ya tada motar wannan, so yake motar shi ta danna motar a bige annan na wannan su ta yi. Wanda suka riƙe mutuncin arewa har darajar tamu ta tsaya yanzu. Wallahi inda ba yaran nan guda biyu, da ba mu san inda muke ba, da Autan ɗan Bunza da Alin ɗan Shago. Ko gobe su ka ɗauka girma ga Jamus. Ka tsaya ka lura, wanda duk a ƙasa da su suna mutunta shi. Sai irin su ɗan Bicci yanzu suna try su sha aiki, suna try ɗin haɗa kan. Yanzu bari in tambaye ka, Dogon Messi ba gwani bane ba?
Gwani ne.
Wa ka gani yaro biyar bayan shi yana so ya goya su?
Ban gan shi da kowa ba in ba
Ai in ba a ya ito Michael yaron shi ne, Michael mai gidan shi ne.
Michael mai gidan shi ne. Sai ɗan Sajiyo.
To ɗan Sagiyo ina ɗan Sagiyo yanzu?
Da ya kwari ba kuma.
Ba wannan ba. Ai akalla lura da ya gudu ma ɗauke ta ya. Zan iya maka wani lissafi. In ka ga Dogon Isa yanzu in zai fito, yana zo mana da yaro huɗu.
Saboda nan na gani an hidda wani Bahagon Rambo.
Yawa, to Dogon Isa ya zo da shi.
Dogon Isa ya zo da Bahagon Rambo.
Shi ya zo da shi. Shi ya kawo mana ɗan Gargada. Shi ya do mana Bulaki Umar ya kawo. Shi kawo mana Shagon Zamani. Yanzu da ba Sangon ya zo ba, to ya to da wani Shagon Gali kuma dan bane.
Sangon ya zo.
Sannan yanzu mu nan inda ake yaya Jamus, ko ba a so Katsina na ciki.
Katsina na ciki.
Alamin yanzu muna da wani ƙarancin abubuwa ne. Ai da an ka lura mun ko gudu ma da ba su yi mu damban gida ba. Ni da damban gida na shekara ta 5 ina damban gida na ita. Kaga yanzu damba ba zai yi a Safana ba. Damba ba zai yi a Dan Musa ba. Damba ba zai yi a Dutsen Ma ba. Na rantse da Allah ta aka hidda sa'ar nan balle yan nan kwancin ne. Su Almura yan Dan Musa ne. Su Sani na Magawa yan Dan Musa ne. Su Tukurfere yan Dan Musa ne. Su Bahagon Bature yan yankin ne. To babu su yanzu, an ba abin an zuda al'ada, ba wanda ke da dambe.
Kowa ta tsaro yake.
Ba a yi. Ƙasar da ranar muna hidda jamawa. Tun daga ɗan gida Alhaji ya hito, wani man ya ƙara hitowa.
Babu.
Ɗan Kunama ya hito ya ƙime da abin da muhimmanci. Kuma a Sokoto wurin ku can ake hiddo Jamus ana.
To ina ganin yanzu Najeriya dai inda adda Jamus tari babu kamar Sokoto.
To me yasa kuka bar su gida?
Wannan ba magana ba, ai ni ba ƙungiyar da.
To me yasa aka bar su gida? Ina kalubalantar sa Ali Costa.
Yanzu idan ka je idan ka je Galange, yan damben da in ka ga yan damben da ke cikin Galange, wallahi ba za ka yarda cewa.
Jamawa, me yasa aka bar gida? Eh, na yarda, ina ganin su.
In ka je Lokobi, In ka je Gunfa Dangara, idan ka je Hirgeza, ni na je kwanakin ga, duk magana an kai an ka ce ana cewa babu, sai wani ya ce min akwai.
To na yarda akwai.
Wallahi na tashi da kaina na ga abin da ke.
To
Wallahi duk wanda a Najeriya akwai mai kuɗi.
Yanzu bari in tambaye ka. Tunda Jamus aka hidda Alasan a yi kullun Jiniyo Ramadan. Ɗan Liti ya yi ƙoƙari.
Ya yi ƙoƙari.
Eh, mu kuma muka zo nan muka yi namu ƙoƙari kansu Dogon Messi. Eh, can aka koma Aminu Goje yayi ƙoƙari na shi kansu Sulaka. To da Katsina da Kano da Lagos, Ɓamɓarewa ya nashi ƙoƙari kansu Auta Auta da Sola. Eh.
Kana nufin ka ce Sokoto kenan ba wani abu?
A yawa, ina so wa wa kuka hiddo?
Na san haka Sokoto jirgi Shi ba Hagon Umaru ba Sokoto ya aka hidda shi ba ta duniya.
Jamus ne.
Ba Hagon Shagon To Ba Hagon Shagon Shago da aka hisuwa, ka san shi da?
Ai kai magana Jamus muke.
Kai Sai da ka koma kana cewa
Ban san shi ba. To na ji ɗaya, na ji ɗaya.
Yanzu Dogon Dan Tagaye ɗin nan da ya hito, kai ka hidda shi?
An kunshe shi kamar amarya, an bar shi cikin gida.
Dogon Alasan, kai ka hidda shi?
Bai hita ba yanzu.
Shagon Bagon Fala, kai ka hidda shi?
Ai ba su hita ba.
Abin inda, kai ka hidda shi?
Gida suke dambe har yanzu, ba su tai wani gari ba. Kun riƙe su, kun bar su gida suna dambe.
Ka yadda dai akwai Jamus ka yadda an rene
A bakin A to ai tsaya. Yanzu ina so da Allah, da sunan Shagon Fala da na Dogon Messi waye ta?
Na Dogon Messi ya
Da na Autan Auta da na Bagon Fala waye ta?
Na Autan Auta.
Da na Sola da shi waye ta?
Na Sola ya.
Da na Bagon Sha'ake da shi waye ta?
Duk yadda na.
To me yasa su ba su yawata ba? Kaga nan na dawo da magana kun riƙe su gida.
A'a, sai dan damben gida da kake gani ai yanzu a matsayin yan damben gida. Ku nake challenge, na taba kiran ka. Nace irin ku ba dole wai sai Sokoto ta hidda su ba. Idan kun ka zo kun ka patronizing yaran nan, kuma ai kuna iya taimakon su abin nan. Ka taba zuwa da so guda ka ka zo Sokoto ka
Na kira kan Dogon Dan Tagaye, na ce a tura account in sa naira 100,000.
Ba shi ba. Abinda mun ka sani, inda ma ƙwallo ta wuce ku. Yanzu zaka ji a ce akwai scout. Ko kai baka zuwa, kana da wani ƙarƙashin ka wanda zai je ya duba maka menene akwai yan wasa, menene matsalar su, ya za a iya yadda su.
To yanzu albishirin Albishirinka.
Kuna da wannan tsari?
Yanzu duk mai gidan dambe da na ce gidan dambe na yau, sai na ɗauko ɗan dambe guda ɗaya, abokin gaba shi zan koma abada. Yanzu in yau da ka zo Katsina a rayuwar mu ta dambe, sai gobe kawai na ga na gaba ɗan dambe an ce ka ce da shi, kai ko giya ka sha ba ka taya da shi.
Ba ni.
Saboda ta zaka in ka ɗauka nama wani lahi.
Kwarai da gaske.
To kaga mun san irin mutanen da muka lalura da su, ba masu wayo ne da hankali ba irin yan ƙwallo.
Yanzu irin wannan yan dambe na gida, tunda akwai su Daura ma kaji, har yanzu Daura ana ƙauyukan Daura, Baure.
A da.
Har yanzu akwai yan Akwai yan dambe da sauka.
A da akwai abu biyu.
Haka zalika kan akwai su Sokoto. Ba zaman kowa suke ba yanzu. Ina nuna maka bambancin waɗannan da kuke cewa sun ɗaukar su yana da matsala da waɗanda yanzu zaman kansu suke, in sun ga dama ne su shigo, ana ganin potential ga jikinsu. Su nake maka magana. Missa ba ku zuwa da kanku don nemo?
To ni in na ai akwai dalili. Yanzu ko na ko na so, in na ce Sakwata Tambol, shi a jagoran da Sakwata.
Menene dalilin ku? Shi ya jagoran damben Sokoto.
To kawai sai na tafi, sai na tattaro yaran nan na ebo na zo da su.
Eh, ka je Lokobi misali.
Eh, in na je Lokobi, ai ba zai ce gidan da mai na zo da su.
Yau wato su nake magana.
Ai baka je wata hira da ne a baya ba. Na ce yanzu ƙarshen shekara zan je zan sa damba na competition na naira miliyan 1 a gadar Tuga. Shi kuma dan muga wani gurma da nake iyawa, sai mu iba. Mu da kaina zan ce wane je kaza, wane je kaza, mu ƙare wa yan damban. Wallahi har ga Allah da zuciya ta nake magana nan da zuciya ɗaya, don mu ƙare wa yan damban. Kaga ban san da cewa akwai joint ɗin Jamus a Lokobe ba.
Baka san su, baka san kuma kila ma akwai su Gelange.
Yanzu in na je Yanzu in na je Gelange ko na je Lokobe, sai na sa kuwa.
Baka san akwai su Dan Madi ba.
Na ce yan damban Jamus su taho, in ce da gurma da guda biyar ita ce dan in cinci gwani ta za a na ta yi mu Tambola bakin ciki. Na ɗebi yan dambe ne inda yake dambe jihar shi, na ce na buɗe dambe. Ka fahimci magana ta?
Jama'a, yanzu muna nan cikin wannan shirin da mu tattauna, ko in ce sharhin dambe, tare da Aminu Nasta. Aminu,
Eh?
Jamus yanzu idan an ka ce wane ne kake ganin future din shi nan gaba tana da kyau, ba a cikin waɗanga hitaci ba, kana ganin suna da wasu 'yan dambe da kake ganin cewa za su iya zama wani abu nan gaba?
Amma kafin zan faɗi maka yan dambe da yawa, amma dai ina so in ba da shawara.
Menene shawara?
Babbar shawara, ƙoƙarin da Autan Ɗan Zaki da Ɗan Ali su ci gaba. Alasan ya ɗau girma, dan shi girma Allah ke bada shi. In ya ɗau girma, muna za mu unhwana masu gidajen dambe. Ɓangaren Gurmaɗa, in ka auna Dogo Mai Takwasara yanzu ya manyanta. Bahago Mai Takwasara shi ɗau girma. Ɓangaren kudu, Dogon Sisko shi ɗau girma. Menene ɗaukar girma? Mu Al'amin a dambe goyo ne. Ni na san ɗan Auta shi goyo Baban Gidan Huntuwa. Wallahi Baban Gidan Huntuwa ya goya ni. Ni kuma na yi goyo mai yawa. Na goya Shamsu, na goya Ajiye Filo, na goya Shagon Lawalin Gusau, shi dan ni na hiddo shi.
Kwabre.
Kwaure. To yanzu Kwaure yaro nawa ya yayi?
Suna da yawa har yanzu masu ansa wannan suna.
Shamsu nawa ya yayi?
Suna da yawa.
Wannan stars ɗin da na faɗi maka, in dambe yayi yawa, Alasan, Dogon Sisko, Bahagon Mai Takwasara.
Duk ƙarƙashin wannan.
Su ne za su ga wace da future. Akwai gidan da malamai da ko gyara bai kai ba. Akwai na bace zo don ubanka taka bugi in bugi nan, ɗauki kanka nan, haka za ka yi. Duk garin da ka je, mu a lokacin baban gidan, duk garin da je zai yaya biyar. Mai ra'ayin bin shebi shi wanda bai bi ne ba.
Mu koma kan tambaya ta. In kaga muna lokacin da an ka diba.
Yana hararan mu.
Wane ne dan damben Jamus cikin matasan da ke taso hake ganin zai iya zama wani abu?
Akwai su.
Musamman ya an taimake su.
Akwai.
Dawa da.
Kaga one, akwai Dogon ɗan Tagayen nan, an ce maka za a yi dan dambe.
Ɗaya.
Zai zama yana da structure. Sai na biyu, kaga akwai Bahagon Sha'aiki.
Bahagon Sha'aiki, wannan gaskiya.
Zai zama wani abu. Amma akwai inda ba zai zama wani abu ba.
Ina ne?
Bai sama kanshi yana koyo ba, yadda ya ma ya iya ya wuce.
Kamar wancan yaron Shagon Sama'ila, wani yaro wanda kan rena na.
Wani?
Ko Autan Sama'ila yake ko Eh.
Aljanin Autan Sama'ila ɗan Kano? Ƙanina ne.
To na ga shi ma shi ma ya
Shi yadda ya ya iya ya wuce ma.
Da shi da Sha'aiki, Bahagon Sha'aiki, matsalar su guda ke.
Matsalar su guda, amma gara Bahagon Sha'aiki. Shi Bahagon Sha'aike in ka bashi da rayuwar da ya ɗauko, ko ba komi za ka faɗi mai ko bai ji ba zai ta yi.
Gaskiya ne.
Shi kuma ba daga bayan mu ne abokan gaba sa.
Ta. Na fahimce ka.
Da zai haƙuri, aljanin Bahagon Sama'ila zai dambe. Yana da ƙirar girma.
Yana da ita.
Kuma ya san duk inda ake kwantar dambe zai buga zai hita. Waɗanda baka tunani ma duk zai dambe da su. Dan ya fi Bahagon Sha'aike ne. Inda zai shiga ita Bahagon Sha'aike ba zai fita ba.
Akwai magana da za mu shiga cikin shiri na biyu, wannan dakatawa za mu yi yanzu. An ce kudu ba su da 'yan dambe, amma suna da future waɗanda za su ɗauke su.
Akwai future.
Mai magana, ka yi wani alkawari kuma cewa za ka yi dambe na ƙananan hukumomin Katsina. Da har sanarwa ta gabata, mun so mu zauna ma mu yi sharhi kan wannan. Akwai wannan magana?
Wallahi akwai ta.
Kana ɗaya daga cikin masu ƙirƙiro wasanni don taimakon matasan, don da irin waɗannan gasanni an kasan duk waɗanda kake runu. Akwai wata gasa da za a yi nan gaba?
Insha Allah akwai gasa ma wadda za mu yi zaɓe ranar Juma'a, Asabar za mu wara.
To jama'a, ku saurare mu nan gaba kaɗan cikin shirinmu na gaba. Duka Aminu Nesta zai ansa muku wannan tambayoyi. Sannan akwai wasu tambayoyi masu zahi da 'yan kallo sun ka aiko. Duka za mu yi. A madadinka, ku huta lafiya.